Bismillahirrahmanirrahim. Azal. Babi na 22. Ido ya sake zuba mata, tana ɗago kai ya ɗauke dubansa ya mayar kan Abdul da ke mota-mota a falon yana kallonsa. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Kin sha maganinki?" Rauda ta sake zuba wa fuskarsa ido. Ya salam ta rinƙa ambata a cikin zuciyarta, saboda bugawar da ƙirjinta ke yi. "I, na sha," ta faɗa ita ma a ƙasa-ƙasan. "Kuna iya tafiya," ya faɗa yana juyowa ya saka idanuwansa a cikin nata. Gabanta ya sake yankewa ya faɗi. Da sauri ta miƙe tana rintsa idanuwanta don jin wani irin gumi na son tsatsafo mata. "Jimana," ya faɗa muryarsa a mugun kasalance. A hankali ta juyo ta zuba masa idon ita ma, shi kuwa bai rissunar da nasa kallon ba yana kallon ta tsaye cikin ido da kuma bandejin da ke goshinta, wanda ya mata kamar an yi mata kwalliya ne. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Ma ta ce ki kula da kanki." Rauda ta lumshe idanuwanta haɗi da gyaɗa kanta. "Rauda," ya sake furtawa ba don ya san me zai kuma ce mata ba. Rauda ta buɗe idanuwanta da suka cika da ƙwallar da bata san ko ta mecece ba. Yusuf ya ɗauke nasa idanuwa da suka yi jajir, bai kuma ce mata komai ba. Aƙalla ta ɗauki minti 2 tana jiran amsarsa, har ta sake yin babban motsin da zai sanar masa tana nan fa, don sai ta yi tunanin ko ji yake ta tafi. Ba tare da ya sake kallon ta ba, a hankali ya furta, "Good night." Sake duban fuskarsa ta yi, ta samu kanta da binsa da kallo, tun daga kansa har zuwa ƙafafuwansa da ke cikin fara ƙal ɗin safa, ba ta san dalili ba. Kallon da ta yi masa na farko ta ji bai ishe ta ba, har sai da ta maimaita masa ya kai sau uku. Ko wani abu take son ganewa a tattare da shi? Ita dai ta san ta masa kallon da ya wuce shari'a, wanda ba za ta tuna namijin da ta taɓa yi wa kallon nan, ko don ta gane shi ɗin namiji ne da zai ba ta kuɗi ne ba ta cika yin irin kallon nan ba, balle wannan da ke ko kusa ba ta kawo irin abin nan a ranta ba. A hankali ta juya tana jimƙe hannun Abdul da ya fara gyangyaɗi, ta nufi ɗakin Salima da shi. Suna juyawa ya ɗago kansa ya raka ta da kallo, har sai da ta ɓace wa ganinsa, sannan ya girgiza kai ya yi ɗan murmushi, ya sake karanta saƙon Taj na abin da ya saka shi jiya da kuma sanar masa da ya yi jikin Umar da sauƙi sosai, don ya fara fira da tambayar wanda ya kawo shi asibitin, da tambayar idan da hali a kai shi ya ga danginsa. Saƙo ya shiga masa typing da Turanci yana faɗin, "Ka ce ya kwantar da hankalinsa ya samu sauƙi sosai. Ka ce masa Rauda na gaishe shi za ta zo su tafi. Ina so a gobe-gobe ka je gidansa ka min bincike a kan matarsa. Kowane bawa ba ya rasa abin da ke iya dakatar da duk wani farin ciki nasa na duniya. Ka gano mene ne." Daga nan ya kashe wayar ya ajiye ta ya lumshe idanuwansa, yana jin yacce kansa ke yi masa nauyi. A ɗazu mahaifinsa ya farka, har ya ga matansa, kuma cikin ikon Allah sun samu bai ɗaga hankalinsa ba, domin a lokacin da ya tambayi ya jima a kwance aka shaida masa sai ya kama hannun ma ya jimƙe kawai yake sauke ajiyar zuciya. A nan ne ita kuma ta zauna dab da shi, ta riƙe hannayensa cikin irin tata baiwar, wacce Allah ya ba ta damar tanƙwasa tashin hankalinsa da ɓacin ransa. Ta rinƙa yi masa bayanan yacce zai gane, har ta kai aya yana kallonta da yanayinta. A nan ne ya yi mata tambayar, wa aka naɗa sarauta? Zuciyarsa na tsintsinkewa don ba zai taɓa son a naɗa cousin ɗinsa ba, domin kowa ya san me aka naɗa, kuma ba zai so a ce sarautar ta shiga hannun Nana ba, don ta fara ba shi tsoro, kuma ya san Yusuf ba zai taɓa amincewa da sarauta ba, ba zai amince ba, bayan a dukkan tunaninsa da hasashensa bai ga wanda ya dace da ita ba. Shi ne ma ta shaida masa wanda ya hau, abin da ya saka shi zaro ido da mamaki. Ba shi da wani ƙarfi ko kuzarin kirki a jikinsa, amma sai da ya jimƙe hannunta da ɗan ƙarfin da yake ji a jikinsa, ya rinƙa neman a kirawo masa Yusuf ɗin. A lokacin kuwa Yusuf ɗin na cikin babban ɗaki suna ta karatun abin da ya shafi sarauta da asalin nauyin da yake wuyansa. A dole aka ba shi haƙurin cewar zai zo, nan ne daktansa ya nuna shi idan da hali a tsagaita surutun nan, don kar ya haɗu da ciwon kai da na idanu, a bar shi ya huta kar a cika shi da surutu. Ya farka ƙwarai, ya yi kyakkyawar farkawa, amma ba a san me yake ɓoye ba, sai an bi shi a hankali. Shi ne su Hajiya suka ce ma ta tashi su juya, ta nuna ita kam babu inda za ta je, kuma sai Yusuf ya zo sa koma tare. Sai ga shi Yusuf ɗin bai gama da wuri ba, sai waya suka yi likitan ya nuna masa ya zauna gobe ya zo.
Sannan ma ta nuna masa za ta kwana a nan, don har zuwa lokacin ya ɗan koma barci ne ya farka, kuma idan ya farka ɗin yakan kama hannunta ne ya sakar mata murmushi, ga dukkan alamu haka ɗin yake so. Shi ne fa ya zo ya zauna a falo, kowa ya ba shi waje yake zaune yana duba wayarsa, yana ta amsawa mutanen da bai samu ya amsa mawa ba. Abubuwa ne sun masa yawa, har su Rauda suka fito suka dakatar da komai, ya shiga sabgar da ba tasa ba, sabgar waɗanda a ganinsa bai dace ya shiga ba. Ya kanannage har ya dage kan sai ya ji wani abu daga gare ta da ya danganci amon murya ko yanayin nan nata na faɗa, sai ta ƙara neman saka shi a tunani, har ya girgiza kai ya yi murmushi, yana ayyana, mai ya sa komai nata yake na daban? Sai kuma ya tura zancen ya miƙe ya je da kansa ya kashe fitilu, ya rufe babbar ƙofar sannan ya nufi ɗakinsa, kansa ba rawani, a hannunsa ya rungume rawanin, shi yana tunanin ko da ya yi rowar fuskarsa kamar yacce aka ce dole sai ya yi, ban da cikin gida, ba ya tunanin zai iya yawo a cikin falonsa da ɗakinsa, zuwa na ma da rawani, sai ka ce mai gyambo. Daren nan ya kusan rabawa zukata uku cikin kai da kawun tunanin sarƙaƙiya mai wuyar fassara, domin a irin lokacin da wasu zukatan ke son tura abin da ke saka su murmushi, a irin lokacin ne zuciya ɗaya jal, mai cike da ƙauna da tarin bege, ke kwance a babban center na kula da lafiyar zuciya ta garin, ana ba ta kulawa, daidai da rikicewarta da jajircewar da ta yi, kan lallai sai an fasa an canza ta, domin ba ta san yaren ta yi haƙuri za ta warke ba. A lokacin ne mai ɗauke da zuciyar ya kafa wa waje ɗaya ido, yana auna shekarunsa a mizani, inda ya tabbatarwa da kansa cewar ko da babu larura irin ta jinyar zuciya, a yanzun da ya haura 50, idan ya haɗu da ciwon ajali ba abin a firgita ba ne. Mutuwa ta ɗauki jariri balle shi? Sai dai abu ɗaya da zuciyarsa ke masa naci ita ce, yana son ta, yana matuƙar son ta. Ta ina zai fara misalta rayuwa babu ita? Ba ya misalta kansa balle har zuciyar ta buga tashi ɗaya. Ya fi sakawa ransa za ta dube shi fa. Jinkirin nan da bata waigo ba da gasken gaske lokaci ne. A yanzun da ta sanar masa an ce ya zo sai ya ji salama. Sai dai a jiya zuwa yau da ya ji salamar abin na neman kubce masa, don jin ba ta da lafiya, kuma an ƙi a ba shi damar ya zo ya ganta. Shin mariƙanta ba su san ba kowa yake da lokaci nan a duniyar ba? Ƙwarai Allah kaɗai ya san ranar rasuwar kowanne bawa, amma a yacce alamu suka nuna, ko da ba ya so dole zai fara haɗa kayansa. Ba zai tashi ya yi tafiye-tafiye don neman magani ba, a haka har ya cinye lokacin ba tare da ya yi mafi muhimmanci a gare shi ba, ba kuma zai yarda ya yi ta zuba dukiya a kan abin da cikin kashi 100 ɗaya ake yi wa hasashen tashi ba, kai ko da zai je ya dasa ya fi son idan ya mallake ta, ta yi jinyarsa. Idanuwansa da suka yi laushi ya ɗaga a hankali, yana tuna irin firar da suka yi da lauyansa a kan abin da ya shafi dukiyarsa, shi kam bayan na taimakon marayu gine-ginen gidajen marayu, su rijiya da masallatai a wajen da suka dace, waye zai bar wa dukiyarsa bayan ita? To ai ko da da ransa ita ɗin ce balle idan ya tuna ta yiwu ya rigaye ta barin duniyar. Allah shi ke dasa so a cikin zuciyar wanda ya so, kuma abin al'ajabin kowa yana so babba da yaro. Wayarsa ya laluba da hannunsa na dama, da ƙyar ya ɗauko ya shiga buga lambar Salima, da addu'ar Allah ya sa ta ɗauka, don dare ya yi, ta yiwu ta yi barci. A irin lokacin ne Rauda take kallo a wayarta, Salima don rashin abin yi, ga shi ta sha barci ya ƙi ɗaukar ta, ga tunanin da ta dasa wa kanta na abin da bai kai kare layar ragunan layya ba. Sunna take kallo, haka kawai ta ji kamar hankalinta zai tashi, duba da lokacin ƙarfe 2 ya gota na dare. Da ɗan gaggawa ta ɗaga kiran, muryarta can ƙasa ta yi sallama lokaci ɗaya tana faɗin "Abdallah, lafiya ba ka yi barci ba har irin wannan lokacin?" Ajiyar zuciya ya sauke a hankali da yanayin jinya ya ce, "Yaya zan iya yin barci bayan zuciyata na neman fashewa don ban kai ta ta ganki ba? Please ki bar dattijon saurayinki ya ganki Nuri." Mane ta ce sai na warke, Rauda ta faɗa a hankali. Ya buɗe idanuwansa shi ɗin ma a hankali ya furta, "Idan na mutu fa kafin lokacin?" Da sauri ta buɗe idanuwanta ta ce, "Wai kana ina ne, ba ka da lafiya ne?" Da yanayin muryarsa mai rauni da abin ciwo ya furta, "Alhamdulillahi." Idanuwanta ta lumshe don sarai ta san me amsar ke nufi. Idan ba shi da lafiya bai cika yi mata dalla Dalla-dalla ba, yakan bi ta da Alhamdulillahi, tun ba ta gane ba har ta gane. A tausashe sosai ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Abdallah, tunda aka baka damar zuwa na tabbata aurenmu ba zai ɗauki lokaci mai tsayi ba, kuma kar ka damu, insha Allah. Gobe idan Ma ta dawo daga wajen Ba, zan sanar mata, na san za ta ce ka zo ne, za mu haɗu gobe insha Allah ka ji?" Murmushi ya saki har da sauke ajiyar zuciya, sannan ya ci gaba da hirarta. Ita kuma ta ba shi dukkan hankalinta, har shi da kansa ya yi mata sai da safe, sannan ya kashe kiran ta kwanta. Washegari da safe Ma ta dawo, kana ganin fara'ar da ke fuskarta ka san nutsuwarta ta dawo jikinta. Sai da Yusuf ya isa asibitin aka dawo da ita, tana zuwa jikin 'yarta ta fara dubawa, sannan ta wuce ɗakinta ta shige wanka. Sai da ta kimtsa jikinta sosai tana shirin fita don neman abin kari, Rauda ta buga ɗakin ta shigo. Bayan ta ba ta dama ta ajiye kular da ke hannunta da filet da cokali, tana kallon Ma da murmushi ita ma a fuskarta ta furta, "Barka da warhaka Ma, yaya jikin Ba?" Ma ta saki murmushi ta ƙaraso inda take tsaye, ta kama hannunta suka zauna, tana mata alamun ta zuba mata abincin, ta ce, "Ba ɗinku yana lafiya Alhamdulillahi. Ya yi haƙuri sosai ya karɓi ƙaddararsa, ko yanzun suna fira da Yusuf na baro su." A lokacin da Ma ta furta sunan Yusuf sai da Rauda ta ji gabanta ya faɗi, amma ta ture ta saka wa Ma cokalin tana murmushi ta ce, "Allah ya ƙara masa lafiya da dangana, ya ji ƙan sarki." Amsawa Ma ta yi da kula da wani yanayi na gaske wanda take ji yawancin lokuta idan tana fira da Yusuf, don haka ta dubi Rauda, ba ta son firar tasu ta katse ta ce, "Ina Abdul? Ban gan shi ba tun ɗazu." Rauda ta yi murmushi ta ce, "Salima ta yi baƙo shi ne ta ja shi don ya raka ta." Ma ta yi murmushin ita ma tana kallon Rauda ta ce, "Ki ɗan ba ni labarin soyayyarku da Balarabe mana, Daughter kina son shi?" Rauda ta yi wani kiskirim don har ga Allah tana ji a ranta da wahala ta iya wannan firar da Ma. Kai yaya za ta iya yin irin maganar nan da Ma kuma? Maimakon ta ba da amsa sai ta sunna kanta cike da jin kunya. Ma ta yi murmushi a tausashe ta ce, "Kar ki rinƙa sako kunya a zamantakewana da ke, ni uwa nake a wajenki. Kar ki yi tunanin zan ɗauke ki na ba wani aurenki ba tare da na tabbatar da kina son sa ko akasin haka ba. Don ni na san cewa auren soyayya duk rintsi ya fi auren da ba na soyayya ba daɗi. Domin kin ga shi zaman aure fa ba wai irin na kuna soyayya ba ne, zaman aure ibada ne Rauda. Duk macen da ke zaune a gidanta komai kuɗin mijinta ko takaicinsa, komai addininsa da nata akwai ranakun da ake iya wayar gari da tashin hankali, rigingimu kala-kala akwai su a cikin gidan aure. Kuma da ba ƙiyayya ta sa ake haɗuwa da ire-iren hakan ba, zama waje ɗaya ne da yau da gobe, wacce ta fi ƙarfin wasa. Baby sai ki ga idan irin an haɗa auren nan ne, motsi kaɗan ana kai ƙara ana yaji. Rashin haƙuri da juna zai yi mugun tasiri wajen gaza jin daɗin zaman. Shi namijin da halayya ta yau da gobe da kuma ganin hada shi aka yi, ita ma macen sai ta ga ai ba za ta iya wani haƙuri ba gaskiya. Shi ne za ki ga wani gidan ko an haƙura ana zaunen kullum cikin rigima ake, wanin kuwa rabuwa ake yi, wanin kuwa an haɗa ɗin. Amma kuma idan soyayya ta shiga da yarda da juna za ki ga sun zauna ƙalau. Duka aure dai ba kamar na soyayya ba, don in yana son ki zai rinƙa ɗaga miki ƙafa wajen wasu abubuwan, ba fa ana nufin za ku zauna kullum cikin dariya ba, no, zai zamo ne ko da halin an yi rigimar ta kama, zai yi mai sauƙi, kuma idan ya yi fushi da ke zai sassauta miki da wuri, ya yafe miki, haka ke ma za ki kasance mai yi masa uzuri, idan ya ba ki za ki yi da abin da ya ba ki ne, in babu za ki kasance mai tallafawa ne da dukkan dabarar da Allah ya hore miki. In fushi ya haɗa ku da juna za ki kasance mai neman hanyar da za ku shirya kanku cikin ruwan sanyi. Tsakaninku dai ba wai babu sama da ƙasa ba ne na rigima. Akwai sosai, sai dai babu wanda zai ji tsakaninku. Shi ya sa na ce, ni da ina da dama da na rinƙa kawo shawarar a rinƙa aura wa kowa wanda yake so. Ma ta ajiye maganar a natse da kula tana kallon yacce Rauda ke ɗan murmushi. Rauda kuwa sauraron Ma take yi tun daga farko har inda ta dasa aya.
A zuciyarta kuwa tana ayyana Ma kenan, idan haka za a bi lallai za a samu sauƙin wasu abubuwan, amma kuma da yawa ba za su yi auren ba. Bayan wannan ma duka kaf yaran soyayya da sauransu na 'yar gata ne, ba wai ni Rauda ba, yaushe zan tsaya ɓata wa kaina lokaci Da maganar soyayya, zan iya yin aure idan ba hali na ƙara gaba. To rayuwar tawa dukanta ma ai ta inda hali ko ba hali ce. Allah dai ya sa mu dace. A fili kuwa. A tausashe sosai Rauda ta sadda kanta tana faɗin, "Haka ne ma, yanzun ma Abdallah ne ya ce na roƙa masa alfarma yau ya zo ya gaishe ki, sannan ya ga jikin nawa wai." Ta ƙarashe maganar tana ji kamar wacce ta yi wani laifi a harshenta, da shayin furucin bakinta kamar wacce ta faɗi abin a tuhume, sai hakan ya zame mata sabo. Ikon Allah, ita Rauda, to ko tsakiyar dare ta so yin zance ai yinsa take yi, hankali kwance balle yanzu. Allah kenan. Ma ta yi murmushi, sosai ta so sai ta gama jansa a ƙasa kafin ya zo gidan nan, sai dai wani tunani da ta yi ya kashe mata gaɓɓan jiki, har ya saka ta ba Rauda damar ta sanar masa ya zo bayan sallar isha'i, don ba za ta so abin da ya same ta ya samu ko da maƙiyinta ba, domin ba za ta taɓa mantawa ba. Mafarin abin da ya sa suka fara haɗuwa da mahaifin Yusuf a unguwa su yi fira, don an hana masa damar zuwa zance gidansu, an ce wai ba yanzu ba sai ta gama digiri ɗinta, duk yacce ta so su ba ta dama suka ƙiya. Ajiyar zuciya ta sauke bayan Rauda ta fita a hankali ta furta, "Bi'iznillahi da addu'a da kiyaye dokokin Allah, abin da ya faru da ni ba zai faru a cikin ahalina ba, ciki kuwa har da ke Raudana. Zan sanar wa Yusuf idan ya shigo, za mu ba shi dama ya zo sau ɗaya ya gaishe mu, sai mu ɗan zanta kafin mu ba shi dama ta biyu, wacce za ta ba mu damar sanin waye shi sai aure. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Rauda na komawa ta ɗauki wayar Salima ta kirayi lambar Abdallah. Ta yi ta ringin bai ɗaga ba, don haka ta bar masa saƙo, don tana kyautata zaton yana barci ko yana wani abin da ya sa wayarsa ba ta kusa da shi. Karatun nobel ta shiga yi, wanda ya kusan cinye mata lokacin, don sam ba ta jin barci, kuma ba ta jin ciwon kan, haka kuma ba barinta shiga kicin ma za ta yi ba. Tun da su Abdul suka dawo da Salima ta ba shi littafinsa na karatun addinin Musulunci suka fice, sai ta nutsu a karatun littafi, har sai da kiraye-kirayen sallah suka saka ta ajiyewa ta miƙe, tana mamakin gudun lokaci, ta nufi bayi. Bayan sun gama cin abinci ma ta kiraye su gaba ɗayansu, ta sanar musu tana so su shige kicin uku. Sauran biyun kuwa su shiga gyaran falo babba da ƙarami, saboda Malik zai yi baƙi, kuma Rauda na da baƙo. Tun da ma ta faɗi Rauda za ta yi baƙo Muslima ta samu salama a zuciyarta, har ya zamanto ta saki ranta da jikinta kamar sauran, suka shiga hada-hada, don ta riga ta sani da a ce akwai wani abin da take hasashe, da wane mutum in ji mutuwa. Baƙo ko jinnu ne ai sai an tantance in dai wando yake sakawa ba siket ba. Sai ma ta samu kanta da yaba girkin da suke yi, har da yanayin halittar Rauda a ranta, don wani sahihin salihin kyau da Allah ya zuba mata sai sakawa a yaba mata, ko da ba a so. Domin tun daga kalar fatar jikinta har ƙirarta ta ƙeru iya ƙeruwa. 'Yan falo kuwa suna can suna mofin da canza su labulaye da ba dai gidan da turarukan wuta da na ruwa, ya zamo tun kusan magariba idan ka tunkaro falon, sai dai ƙamshi ya yi maka maraba. Abinci kuwa manya-manyan kuloli na alfarma ne ke jere saman tebul, kallonsu kaɗai zai iya baka sha'awar cinsu. Ana kiraye-kirayen sallar magaribar ma ta umarce su kan su je su yi wanka su yi sallah su huta. Har sun juya za su kama hanya ma ta yi kiran Rauda, ta sanar mata saman gadonta akwai abaya, ta shirya da ita saboda baƙonta. Cike da jin kunya ta wuce ɗakin na ma ta ɗauko abayar, sannan ta ɗebo turarukan wuta saboda sabo da ta yi da amfani da shi ko gidan uncle ɗinta, ta dawo ta shige ɗakin Salima ta zauna, suna fira da Salimar, saboda 'yan matan da suka rigaye su kama bayin. Ta ƙarshe na fitowa Salima ta ce, "Rauda ta shiga." Ita ma ta ce a'a ta je ta fito sai ta shiga. Yau babu hare-haren nasu a tsakaninsu da ita, dama su suke yin abinsu, ita sai dai ta kalle su ta yi murmushi, ba ta taɓa kula haukansu ba, don kuwa ba sa gabanta, gaskiya kuma ko me suke taƙama da shi su suka gano ba ita ba. Abayar ta ɗora a saman kujera mai raga-raga, ta saka mata turaren wuta, sannan ta ɗauko wandonta irin na cikin nan ta ɗora da bra kafin ta shige wankan bayan Salima ta fito. Ba ta wani jima sosai a ciki ba ta fito, ta shiga gabatar da sallarta, tana gamawa ta ɗora ta isha'i domin an yi tuni. Cikin natsuwa ta shiga shiryawa, bayan ta sauko kayan gyaran fuskar Salima, tana tsakar taje girarta Salima ta shigo, ita ma ta dandatsa leshi mai shegen kyau.
Ta saka hijab a sama tana ta hidima da baƙin da suka zo bayan an gama sallar isha'i. Wayar da ke hannunta ta miƙo mata tana faɗin, "Kin san kuwa da Abdallah ya jima a falo ƙarami har sun gaisa da ma sun jima suna fira." Ƙiri-ƙiri ma ta ce a bar shi ya yi jira wai. To masu.